Assalamu alaikum wa rahmatullah. A ci gaba da tattaunawa da muke yi akan matsalolin kwakwalwa da kuma lafiyar kwakwalwa, yau za mu yi magana akan positive mental health habits, wato ɗabi'u da halaye da kan taimakawa lafiyar kwakwalwa. Rashin yin waɗannan abubuwan kuma yana iya janyo wa mutum matsalolin kwakwalwa kala-kala. Na farkon su shine gratitude, kamar yadda masana suka lissafo su, abubuwa ne masu yawa, za mu faɗi guda 12 daga cikinsu. Na farko shine gratitude. Gratitude na nufin godiya. Abin da ake nufi da godiya a nan shine mutum ya zama yana iya tara ni'imomi da Allah ya yi masa. Misali, ina da kaza, ina da kaza, ina da kaza. Yunkurin neman wani abu da baka da shi kar ya mantar da kai abubuwan da kake da su. Tunawa da abubuwan da Allah ya maka yana taimakawa mutum ya dinga jin godiyar Allah, kuma yana taimakawa cikakkiyar lafiyar kwakwalwarsa. Abu na biyu shine self care, wato ka riƙa tunawa da kanka, kana bawa kanka da kanka kulawa. Duk yadda abubuwa suka dagule, mun sani magidanta da breadwinners na family ana ta tunanin yaya za a yi kaza, yaya za a yi kaza. Kada ka yadda ka manta da kanka. In fact, wani lokacin ka dinga warewa kanka da kanka wani lokaci, ka ce wannan lokacin kawai nawa ne. Ka yi abubuwan da kasancewa suna faranta maka. Abinci ne, ka zaɓi wanda kake buƙata ka ci. Ka tuna da kanka, ka bawa kanka kulawa ta musamman. Yana da kyau a ka riƙa yin irin waɗannan abubuwan, suna taimakawa mutum ya sami lafiyar ƙwaƙwalwa. Kar ka yadda ka manta da kanka yadda abubuwa suka rikici. Abu na gaba shine connect with nature, wato ga waɗanda suke rayuwa a birane da manyan gurare, yana da kyau mutum ya riƙa ware lokaci yana zuwa ya ziyarci irin gurare da Allah ya halicce su a yadda suke, misali ƙauyuka, bishiyoyi, ƙoramu da sauransu. Wannan masana sun tabbatar da cewa yana taimakawa lafiyar ƙwaƙwalwa da sauran ɓangarori na jiki. Abu na gaba shine barci. Rashin bacci yana bada matsalar ƙwaƙwalwa. Samun wadataccen bacci yana taimakawa mutum ya sami ingantacciyar ƙwaƙwalwa. Abu na gaba shine motsa jiki, wato exercise. Shi motsa jiki amfaninsa yana da yawan gaske, yana taimakawa kowane ɓangare na jikin mutum har da ƙwaƙwalwarsa. Wato abu na gaba shine positive self, wato kar ka yadda ka dinga kallon kanka a matsayin naƙasu. Ko yaushe ka riƙa tunawa cewa kai ɗin, ka riƙa bawa kanka da kanka matsayi. Kar ka yadda ka zauna a cikin mutanen ma da suke ganin ka a matsayin ba kowan kowa ba. Duk yadda wani ya so ya kaskantar da kai, kar ka yadda ka ƙasar da kanka. Ka ɗauki kanka a matsayin mutum mai kima, mai daraja, kuma ka mutunta kanka, ka shiga cikin mutanen da suke mutunta ka. Duk environment ɗin da ba zai mutunta ka ba, kar ka yadda ka je wannan abun. Shine ake kira da positive self. Abu na gaba shine, shi ɗan adam ana kiran shi da suna social animal, wato ba tsara rayuwa ɗan adam ya rayu shi kaɗai ba. Kana buƙatar mutane, mutane suna buƙatar ka. Saboda haka kar ka ware ka ce za ka rayu kai kai kaɗai. Akwai buƙatar ka dinga shiga cikin mutane, kuma mutanen da kake shiga cikin su ya zamanto kana da amfani a cikin su. Idan ƙarfi Allah ya baka, idan an zo yin abubuwa na ƙarfi a gurin, a ganka a gaba gaba, kai ma ka ba da naka gudunmawar. In iya zance ka iya, akwai inda ake buƙatar masu iya magana, ya kamata ka ringa ba da gudunmawa irin wannan abu. Idan kuma arziki Allah ya baka, ya kamata ka amfani mutane, mutane su amfane ka. Abu na gaba shine learn to say no, wato kar ka yadda ka ce wai kai ba za ka ce no ba. Akwai abubuwan da dole sai ka ce a'a. Ka koyi cewa a'a. Idan ka bari duk abin da aka zo da shi kai kawai dole sai ka yi, za ka tara wa kanka frustration, frustration kuma ya janyo maka matsalar kwakwalwa. Saboda haka ka ƙoƙari ka setting boundary. Abin da za ka iya ka ce za ka iya, abin da ba za ka iya ba ka ce ba za ka iya ba. Kowane ne kuma ya nemi wannan abin a gurinka, tun daga kan iyaye, mata, ko ma wane ne. Akwai abin da za ka iya, ka yi ƙoƙari ka yi shi. Abin da ba za ka iya ba, ka ƙoƙari ka prioritizing kanka, wato lafiyarka sai da ita za a more ka. Abu na gaba kuma shine kar ka damu da abubuwan da suka wuce a baya. Kaman kai ƙoƙari ka yafe wa kanka, ko da akwai wasu kurakurai da ka taɓa yi a baya, kai ƙoƙari ka mantar da kanka kuma ka yafe wa kanka. Wato kar ka damu da menene ya wuce, kawai focus akan presence, kuma kai ƙoƙari presence ɗinka ya gyara maka future ɗinka. Abu na gaba shine forgive. Idan mutane suka yi maka ba daidai ba, ka yafe. Yafiya tana taimakawa mutum akan kansa ya samu lafiya. Ba wani lokacin kana yin yafiya ne ba dan wanda ka yafe ba, dan kanka. Kana freeing zuciyarka daga dukkan wani damuwa. Wanda ya maka abu ka manta kuma ka yafe kuma ka manta. Sai abu na gaba shine break and rest, wato duk abin da kake yi ka kirkira wa kanka lokacin hutu. Dan adam ba zai iya rayuwa ya ta yin aiki kullum da kullum ba. In ɗan kasuwa ne kai, ya zama to kana da ranakun hutu. Idan kai ma'aikacin gwamnati ne, ya zama kana da a lokacin hutu. Abu na ƙarshe shine seek medical support. A lokacin da ka ji cewar waɗansu abubuwa suna damun ka, yi ƙoƙari ka nemi masana domin su baka shawarwarin da za su taimake ka. Wassalamu alaikum.